يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin Wisal Hausa TV mai taken ibada da hukunci. Yan uwa, idan ba ku manta ba, mun koro bayanai game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen jana'iza, tun daga rashin lafiya da magunguna da ziyarar mara lafiya da jinya da makamantansu, a inda muka koro bayani game da abubuwan da ya kamata wanda ya je gaida mara lafiya ya lura da shi, da irin nasihohi da kalmomi da ya kamata ya dinga ainihin gaya ma mara lafiya, ana sa rai abin ya mishi amfani. A cikin abubuwan mun ambaci yawaita istighfari da tuba da karatun Alkur'ani da yawaita maimaita kalimatu shahada, sa'annan da umurtar mara lafiya da ya rubuta wasiya, ya zama ya rubuta wasiya wacce za ta yi mishi amfani ko da bayan mutuwar shi. Ganin muhimmancin al'amarin wasiya, muka ga dacewar mu ware shiri na musamman, halaka ta musamman, mu yi bayani game da abin da ya shafi wasiya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu duniya da lahira. 'Yan uwa masu kallon mu da sauran mu, wasiya ibada ce kuma wasiya shari'a ne. Me ake nufi da wasiya? Wasiya shine mutum ya ware wani dukiya ko wani aiki ko wani umarni ko wani hani wanda zai gudana bayan mutuwar shi, musamman abin da ya shafi dukiyarsa. Wannan wasiya Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta a cikin Alkur'ani. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya inganta game da abin da ya shafi wasiya. A cikin Alkur'ani zankwame yake da bayani game da abin da ya shafi wasiya. Alal misali, Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 180 zuwa ta 182 yake cewa: kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin haqqan 'alal muttaqin. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna inna Allaha sami'un 'alim. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma 'alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Allah maɗaukin sarki ya ce: kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut. Allah maɗaukin sarki ya farlanta muku, ko kuma an farlanta muku, idan mutuwa ta samu ɗayanku, in taraka khaira, idan ya mutu ya bar dukiya, ya mutu ya bar kuɗi, to Allah madaukakin sarki ya farlanta muku, ya shar'anta muku ku rubuta ainihin alwasiyyatu lil walidaini wal aqrabin, ya bar wasiya ga ainihin iyayen shi da kuma kusantan shi. Kun ga ashe wasiya shari'a ce kuma umarni ne daga Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa Alkur'ani. Sa'an nan wasiya idan ta shafi dukiya tana da tsari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mutum ya yi wasiya da abin da ya wuce 1/3 dukiyarsa. Ya halasta mutum yana da rai ya rubuta cewa idan na mutu a ɗauki kuɗina naira miliyan 1 A gina masallaci ko a gina makaranta ko a taimaki marayu ko a yi asibiti, da sharaɗin ya zama abin da ya mutu ya bari bai gaza miliyan 3 ba. Kaga miliyan 1, ɗaya bisa uku kenan na miliyan 3. Sa'an nan a cikin abubuwa muhimmai da ya kamata musulmai mu lura da su game da wasiya, akwai rubuta bashi. Duk lokacin da ka san ana bin ka bashi, musamman manya-manyan basussuka, to ka rubuta. Idan muka ce manyan bashi, ala hasab, akwai mutumin da ₦100 babban kuɗi ne a gurin shi, daidai lokacin da wani miliyan 100 ba komai ba ne a gurin shi, ko saifa ko kuma duk wata dukiya da ake amfani da ita. Abu na gaba, bayan mun fahimci cewa shari'a wato wasiya ta tabbata a cikin littafin Allah Alƙur'ani, to kuma sai mu dawo cikin hadithi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Abdullahi dan Umar, Allah ya da Abdullahi ya da baban shi Umar, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun inda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma haqqu mri'in muslimin, babu wani haƙƙi ga da mutum musulmi ya kamata ya kiyaye shi, lahu shay'un, a ce yana da wani abu, yusi bihi fihi, wanda yake so ya wasiya da shi. Kana da wani gida da kake so idan ka mutu ya zama gidan marayu waƙafi, ko kuma wani gida da kake so ya zama masallaci, ko wata dukiya da kake so a taimaka ma wani bawan Allah ko addini ko a yi hanya ko a gina rijiya ko makamantan wannan. Yabitu lailataini, yana so wanda zai kwana biyu, ga abu a ranka kana so kai wani aikin alkhairi, amma ka kwana ɗaya biyu baka rubuta shi ba, illa wasiyatuhu inda maktuban indahu, face wasiyar shi ta kasance a tare da shi. Bi ma'ana duk lokacin da kake niyya wani aiki alkhairi, to bai kamata ka kwana biyu baka rubuta ba. Wannan ana so menene? Mu gaggauta rubuta ainihin wasiya, mu gaggauta rubuta wasiya, saboda kada mutuwa ta ainihin riske ka. Yan uwa musulmi, al'ummar musulmi a yau musamman mawadata, za ga ana yin ƙoƙari idan azumi ya zo a taimaka ma miskinai, fakirai, talakawa, a biya ma wasu kuɗin makaranta, amma kuma da mutum ya mutu sai aikin alkhairi ya tsaya. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu dinga rubuta wasiya, mu dinga ware wata dukiya wacce za ta dinga gudana ko bayan mutuwan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya mutu ayyukan shi sun tsaya cik sai ɗayan ayyuka guda uku. Na daga ciki ce sadakatun jariya, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilmin da ake amfani da shi, a waladin salihin ne da ulahu, ko kuma ɗa nagari wanda zai dinga yi mishi addu'a. Allahu akbar. Ya Allah ka azurta mu da 'ya'ya nagari, kuma ya Allah ka azurta mu ma mu zama nagari, mu dinga tuna iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da magabata na ƙwarai, mu dinga yi musu addu'a. Yan uwa musulmi, al'amarin wasiya yana daga cikin abin da aka yi sakaci musamman a ƙasar Hausa. Ƙalla kake samun ana rubuta wasiya kuma ana barin ainihin waƙafi. Shi yasa idan ka je ƙasashen da suka ci gaba za ka ga wani ya ware dukiya ana gina masallatai, ana gina makarantu, ya mutu kuma ayyuka na ba su tsaya ba. Saboda mene? Ya riga ya bar wasiya, ya ware wani kamfani ko wani shago ko wani harkar kasuwanci ko wata mota, duk kuɗin da ta samu to ya riga ya yi wasiya cewa a dinga yin aikin alkhairi kaza da shi. Shi yasa wasiya tana da matuƙar muhimmanci, kuma malamai suka ce ita wasiya gaggawa ake yi wajen yin ta. Duk da ita wasiya wato ba a wanzar da ita sai mutum ya mutu. Mutum alal misali, mutum ya ce idan na mutu gidana da ke gari kaza ko wanda yake ƙasa kaza na bashi waƙafi ga marayu ko kuma a bar ma masallaci. To a lokacin da yake da a raye babu laifi a yi amfani da gidan, a yi haya, a yi harkoki da shi, amma baya wannan wasiyar ba ta fara aiki sai bayan ya mutu. Sa'an nan abin da ya fi falala shine a gaggauta yin wasiyar, a rubuta ta tun mutum yana da rai. Sa'annan kuma ba a son mutum ya jinkirta ainihin furta wasiyar shi ko rubuta wasiyar shi saboda ana gudun kada mutuwa ta riske shi. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul munafiqun yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin Qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Ku yi ƙoƙari ku dinga ciyar da abin da muka azurta ku da shi min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, sai ka je na cewa ya Allah, da ma a ɗan jinkirtar da ni, a ɗan ɗaga mun ƙafa, a ɗan bani dama, fa asaddaqa, in samu in dinga yin sadaka, in yawaita ayyukan alkhairi, in yawaita sadaka, in yawaita ciyarwa, in yawaita kaza, wa akun min salihin, kuma in kasance cikin mutane na gari. Allah ya ce ina, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Fau fau kwata kwata ba zai taɓa yiwa Allah maɗaukin sarki ya jinkirta ma wata rai ba idan kwanakinta ya ƙare. In dai suka zo, mutuwa ta zo, Allah baya ɗaga kafa. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya kasance mai ba da labari ne akan abin da kuka kasance kuna aikata. Da haka yan uwa musulmi, ya kamata kowa ya kalli rayuwar shi. Bahaushe yana cewa waiwaye adon tafiya. Shin kana da wasiya? Na'am, ka kyauta, to kuma ka jaddada ta, domin wato wasiya takan yi expire. Ya kamata ka kalle ta, akwai abin da ya kamata ka ƙara, akwai abin da ya kamata ka rage. Domin haka ɗan adam yake, in dai za ka yi rubutu to lalle bayan kwana 2, wata ɗaya, sati 2, shekara, sai ka ga gyara. Wanda yake nuna maka mu'jizar Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani shine ya sauka fiye da shekara 1430 da, amma har yanzu yana nan kamar yau ya sauka. To idan Allah ya sa ka rubuta wasiya, to ya kamata ka dinga jaddada ta. Idan kuma baka rubuta ta ba, to ka yi ƙoƙari ka rubuta. Wani zai ce to wasiyar me zan rubuta? Talaka banda ko kwabo. A to ai kana da bashi, ba abin ka bashi, ba ka bin bashi. Ha, to ai ni ban bin bashi, domin akwai mutumin da ba a wanda yake bin shi kwabo duk duniya, duk duniya. Na taɓa jin wani babban malami a Najeriya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi ka sa aljannar Firdausu ne makomashi. Wata rana aka zo aka ce Allah gafarta malam, waɗansu suna tafiya suna neman taimako da sunanka. Malam Abubakar Gumi ya ce ni a rayuwata ko bashi ba a bi na, ballantana in tura a nemo min taimako. Ya ce duk duniya ba mai bi na ko kwabo. Allahu Akbar. Allah ka samu mutu ba mai bin mu bashin ko kwabo. To da haka akwai mutanen da su ba wanda ke bin su bashi, su kun ba su harkar kasuwanci, ba a cika an san bashi a gurinsu ba, ko kuma sai ni in na ma mutu ina bin mutum bashi na yafe, sai ya ga kamar bai da buƙatar rubuta wasiya. A'a, kana da buƙatar rubuta wasiya. Na ga cikin abun muhimmai abubuwa da ya kamata ka rubuta a wasiya shine ka rubuta in na mutu ban yadda a yi mun kukan mutuwa ba. Wannan shari'a ce kuma ibada ne. Idan na mutu wane da wane su yi min wanka saboda Ahlus sunna ne. Idan na mutu a yi min likkafani irin na sunna. Idan na mutu a birne ni a makabarta kaza. Idan na mutu a yi min kabari lahadu. Idan na mutu wane da wane su yi min wanka. Idan na mutu wane da wane sani a kabari. Idan na mutu kar a yi min sadakar uku. Idan na mutu kar a yi min sadakar bakwai. Idan na mutu haka haka. Duk wannan wasiya ne, ka rubuta abubuwa ne za su yi maka amfani. Ka riga ka mutu, ba mamaki yan uwa da dangi su yi maka bid'a. Idan ka rubuta ko da bayan mutuwarka an yi bid'a, to shikenan Allah maɗaukin sarki ba zai kama ka da laifin da baka yi ba. Amma idan ka san yan uwanka suna da bid'a ko suna da al'ada, suna da wasu ɗabi'u wanda ya saba musulunci, to baya halasta a addinin musulunci ka bari baka rubuta wasiya ba. Dole sai ka rubuta wasiya don gudun kada gawa ka ta fada cikin wani hali. Idan kuma kana dukiya, ka ware wata dukiya da bata wuce 1/3 dukiyarka ba a yi ma addinin Allah aiki. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon aiki daidai da faɗin daidai da aiki da shi duniya, kuma ka saya mana amfani duniya da lahira. Bayan wannan, yan uwa musulmi, wasiya tana da nau'ika, nau'i nau'i na wasiya sun bambanta. Akan yi wasiya game da abin da ya shafi bashi. Idan na mutu wane da wane da wane suna bi na bashi, kar a yi min wanka, kar a yi min sallah face an biya bashi, idan hakan zai yi. Domin a farkon musulunci, saboda muhimmancin bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, ko sallah ba zai mai ba. Idan aka aje gawa aka ce ya Rasulullahi wane ya mutu, ka zo kai mai sallah. Idan ya zo ya tsaya sai ya ce ana bin shi bashi. Idan aka ce eh, sai ya ce to ku zo ku yi ma dan uwanku sallah. Idan aka ce ba abin shi bashi, sai ya shiga ya mai sallah. Wannan haka al'amarin ya kasance, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ran mu'mini ana rataya shi ne da bashi, idan aka biya bashin sai ya kuɓuta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama an zo za a yi jana'iza, sai ya ce ana binta bashi, aka ce eh. Sai ya ce a zo a yi mai ta sallah. Sai wani ya ce same da mai yar manzo Allah? Sai ya ce saboda ana bin shi bashi. Sai ya ce ya Rasulullahi, kai mai sallah Ni zan biya bashi. Manzo Allah ya shiga gaba ya mai sallah. Bayan kwana biyu manzo Allah ya ce ya ka biya bashin kuwa? Sai ce ya Rasulullahi, ai shekaran jiya aka yi mutuwar, zan biya. Sai annabi ya ce to yana nan a rataye. Saboda bashi hatsari ne. Da haka idan kana bin bashi ka rubuta, in ana bin ka bashi ka rubuta, saboda amfanin shi da muhimmancin shi bayan mutuwar mutum. Abu na gaba, akwai wasiya game da abin da ya shafi dukiya. Kamar yadda muka faɗa, ya halasta ka yi wasiya da dukiyarka, amma da sharaɗi kada dukiyar ta zama 1/3. 1 bisa ukun dukiyarka ya halasta ka yi wasiya da ita. Abin da ya wuce haka bai halasta ba. Abu na gaba, akwai wasiya game da abin da ya shafi iyalinka. Yana ga abin da ya kamata ka rubuta a wasiyarka, matarka ko matanka, idan na mutu don Allah kar ku auri ɗan bidi'a, don Allah in na mutu kar ku auri ɗan shi'a. Kun gani musulmi ne Ahlus sunna, ina son Allah, ina son annabi, ina son sahabbai. Kar ku auri wanda zai zo yana zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku auri wanda zai zo yana faɗa da bayan Allah na ƙwarai. Haka nan kawai yana zagin Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, ko kuma yana zagin Muawiya, ko yana zagin Nana Aisha ko Khadija ko makamantan wannan. Ya kamata mutane mu dinga yin wasiya, saboda an samu sai ga mutum Ahlus sunna bawan Allah ya mutu, amma kuma sai a yi sakaci iyalin shi su shiga cikin wani hali, sai ga yan bidi'a sun aure su, har ma waɗanda aƙida su ba ta musulunci ba ne irin yan shi'a suna auren su. To ya kamata ka yi wasiya. Sa'annan kai ma 'ya'yanka wasiya da ayyuka alkhairi, ka ji tsoron Allah, ku yi aiki na ƙwarai. Allah ya ji kan Imamu Nafi, Allah ya gafarta mai. Imamu Nafi ya zo zai rasu. Bayan zai rasu sai 'ya'yan shi suka taru da 'yan uwa da dangi, ana kuka, babban malami zai rasu. Suka ce Allah gafarta malam, kai mana wasiya. Da yake malami ne, hafizin Qur'ani ne, malamin hadisi kuma malamin Alqur'ani. Ya yi karatu gurin Imamu Malik, Imamu Malik ya yi karatu a gurin shi. Imamu Nafi ya yi limanci a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 40. Allahu akbar. Wannan ba karaman ni'ima bace, ba karaman falla bace. Kuma ya yi karatun muwadda a gurin Imamu Malik. Shi kuma Imamu Malik ya koyi Qur'ani a gurin shi. To abin da zai baka sha'awa, a lokacin da Imamu Nafi zai rasu, aka ce algafata malam kai mana wasiya. Sai yayi wasiya a cikin kalmomi da ba su ci guda biyu ba. Sai ya ce fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah kuma ku daidaita tsakaninku. Allahu akbar. Wace irin wasiya ce mai girma ta kai wannan ballantana ta fita? Babu wata wasiya da za ka yi bawa, da za ka yi ma ɗan uwanka da ya wuce ka ji tsoron Allah. Ya ce ma 'ya'yan shi ku ji tsoron Allah, sa'annan kuma ku daidaita tsakaninku, kada bayan na mutu ku dinga yin gaba, kuna jin matsaloli a tsakaninku, ba kwa mutunta wannan, ba kwa mutunta wancan. Da haka ya kamata mu dinga yi ma junanmu wasiya da 'ya'yanmu da ƙannanmu da makamantansu. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, akwai wasiya ga 'ya'ya kamar yadda muka ishara a kai. Sa'annan akwai wasiya game da abin da ya shafi marayu. Musamman kana da dukiya ka ce in na mutu a ware gidana kaza a dinga sauke marayu, idan na mutu a ainihin ware dukiyata a dinga sauke marayu, ko kuma a dinga ainihin kula da abincinsu da makamantan wannan. Abu na gaba, akwai wasiya game da abin da shafi infaki. Ya daga cikin abin da muka yi sakaci da shi, sai ga mutum ya mutu ya bar miliyan 100, biliyan kaza, tiriliyan kaza, amma kawai bayan mutuwan sai dai a yi wa wasu tsakanin 'ya'yan shi. 'Ya'yan shi su za su gada. Wani ya je ya sha giya, wani ya nemi mata, wani ya yi tsafi, wani barna. Kai ka mutu kana lahira ana dukanka, kana cikin azaba, 'ya'yanka kuma suna sharholiyarsu. Shi yasa wani daga cikin salaf da mutuwa ta zo mishi, 'ya'yan shi da matan shi da iyayen shi kowa suka taru suka kewaye shi, kowa na kuka. Sai ya kalli mahaifin shi ya ce baba kukan me kake? Ya ce ina kuka za ka mutu ka banni, kana kula da ni, kai ne abinci na, kai ne rashin lafiyata, kai ne kaza. Ya kalli mahaifiyar shi ya ce kukan me kike mama? Ta ce ni ma haka, kai kake kula da mu, kai ne gida, kai mana gida, ka ba mu mota, kai mana kaza, kai mana kaza. Matar shi fa ni ma yana kuka irin da ka riƙe ni riƙon amana, in ka mutu ban san wa zan aura ba, ni ba zan ma iya aure ba. Ana ta koke-koke, ana ta share majina da hanci, ana ta nuna damuwa. Ko kuma 'ya'ya fa, to baba kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana ɗinki, kai mana sutura, kai mana aure, kai mana kaza. Kowa yana ta jimamin kada wannan bawan Allah ya mutu ya shiga cikin wani hali na damuwa. Nan take shi kuma sai ya fashe da kuka. Zaka ce kai kuma kukan me kake?
Ya ce ina kuka ne da baƙin cikin dukkaninku kuna kuka ne saboda halin da za ku shiga bayan mutuwa na. Babu wanda yake kuka akan halin da zan shiga ni idan na mutu. A kabari wani hali zan shiga? Idan kiyama ta tsayu wani hali zan shiga? Allahu akbar. Yan uwa, kullum mutum ya dinga tuna rayuwar shi bayan mutuwar shi, wani hali za a kasance. Shi isa Imamu Shafi'i, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi ya mishi rahama, wata rana Imamul Muzni, babban malamin addinin musulunci, Ismail ibn Yahya al-Muzani, babban malami ne, ya kai ma Imamu Shafi'i ziyara a lokacin da Imamu Shafi'i bai da lafiya. Ciwo ya yi ciwo, alamar mutuwa ta zo ma Imamu Shafi'i. Yana zuwa sai ya ce dakhaltu ala Shafi'i fi maradihi alladhi mata fihi. Imamul Muzani ya ce na je gurin Imamu Shafi'i a rashin lafiyan da bai tashi ba, rashin lafiyar da ya mutu. Faƙultu ya aba Abdullah kaifa asbahta? Na ce ya kai baban Abdullahi Imamu Shafi'i, ya kawaye gari? Farafa'a ra'asahu wa qala. Nan take sai Imamu Shafi'i sai ya daga kanshi sai ya ce asbahtu min ad-dunya rahila wal ikhwani mufariqa wa li su'i amali mulaqiya wa 'ala Allahi warida wa ma adari ruhi tasiru ila al-jannati fa uhanniha aw ila an-nari fa u'azziha. Allahu akbar. Imam Shafi'i ya ce asbahtu min ad-dunya rahila, yau kam na waye gari na tattara inawa inawa zan bar duniya. Allahu akbar. Shi da kanshi ya fahimci zai mutu. Wal ikhwani mufariqa, ya ce kuma a yau zan rabu da ainihin yan uwana, matata za mu rabu, ‘ya'yana za mu rabu, dangi, mama da baba da makwabta, kowa za mu rabu da shi. Wali su'i amali mulaqiya. Allahu akbar. Imam Shafi ya ce a yau zan haɗu da mummunan aikina. Kaga sai bai magana aikin alkhairi ba, saboda su ba su ba ne abin barazana, ba su ba ne abin tsoro. Abin tsoro shine mummunan aiki. Imamu Shafi'i, malami, Imam irin Imamu Shafi'i yake cewa ina jin tsoron haɗuwa da munanan ayyukana. Wa ala Allahi warida, kuma yau zan bayyana a gaban Ubangijina. To amma duk ba nan matsalar take ba. Inda matsalar take, ma adari ruhi tasiru ila aljanna, abin da ban sani ba, shin idan mala'ika ya zo zara raina, shin raina za ta tafi ne zuwa ga aljanna? Fa uhanniha, in ma ainihin wato raina Alasan barka, in tiya ta murna, au ilan nari fa u'azziha, ko idan na mutu wuta za a tafi da ni, sai in maka yana ta'aziyya tun gabanin a fara a muku ta'aziyya. Allahu akbar. Nan take Imam Shafi'i thumma baka, sa'an nan ya fashe da kuka, wa an sha'a, nan take sai kama waƙa ya kule yana cewa walamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu raja'i duna afwika sullama ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi afuka rabbi kana afuka a'zama fama zilta dha afwin an dhanbi lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarrama fa in tantaqim minni falastu bi aisin ولو دخلت نفسي بجرمي جهنم ولولاك لم يغوي بإبليس عابد فكيف وقد أغوى سفيك آدم وإني لآتي الذنب أعرف قدره وأعلم أن الله يعفو ترحما. الله أكبر. الله كتكن إمام الشافعي، الله كغافر تامي. A yayin da ya zo mutuwa sai ya fayi waɗannan baitutuka yake cewa a yayin da ainihin zuciyata ta ƙiƙashe, na tabbatar da na yi abubuwan da ba su kamata ba, sai kuma na sanya kwaɗayina zuwa ga Ubangijina ya zama tsani. Bi ma'ana na san Ubangijina diyan da ni laifi Allah mai gafara ne kun mai jin ƙai. Yake cewa zubina ya girmama, na tabbatar da ni mai laifi ne, amma duk da haka da na kwatanta laifin girman laifina da kuma afuwan Allah da gafara Allah, sai na ga gafara Allah da afuwa Allah ta fi zunubi na girma. Allahu akbar. Ya Allah ka cika mu ka gafarta mana. Ya ce ya Allah baka gushe ba, kai ma'abocin gafara ne da afuwa ga bawa. Ya Allah kana yin kyauta ka yi ƙari, kuma Wa ta'fu, ya Allah kana yin rangwame, minnatan wa takarruma. Ya Allah, duk waɗannan abubuwa kana yin su ne, kana yin mai kyauta da daɗi da kuma girmamawa da mutuntawa. Duk abin da Allah zai maka bayan ka saba mai, to ba tsoro ba ne, ba ainihin shakka ba ne, karama ce da mutunci da ainihin girmamawa da ainihin luɗufi na Allah Maɗaukakin Sarki. Shine Imamu Shafi yake cewa idan har Allah ka kama ni da laifina, to ni ba na ainihin wato yanke ƙauna, za ka iya min rahama ko da ko zunubi na ya kai ni wutar jahannama, to na san rahamaka tana nan, za ka iya fito da ni. To muna roƙon ya Allah ka tsara Imamu Shafi'i da mu da iyayenmu da masoyanmu daga shiga wuta daga farko, ballantana mu dawwama a ciki. Ya Allah, ba dan kai ba, to ai Iblisu da bai iya batar da wani ba. To ai kuwa hakika Iblis ya iya batar da Annabi Adam cikin ainihin zababbun halitta. Don haka wannan yana so ya nuna maka ashe ko da ya yi laifi, to ai shaiɗan ne ya rinjaye shi, amma ba da gangan ya yi ba. Ya ce hakika na san girman zunubi na, amma wa alamu anna Allah ya afu tarahuman, na san kuma Allah maɗaukin sarki mai rahama ne kuma mai jin kai. Ya Allah kai mana rahama ka ji kanmu. Yan uwa musulmi, waɗannan wasiyoyi waɗanda magabata bayan Allah salihai suke yi kenan, su ainihin tuna zunubinsu, su ainihin tuna ainihin laifinsu, kuma su yi kwaɗayi zuwa ga rahamar Allah. Abu na gaba, mun faɗi cewa wasiya wato tana da nau'i daban-daban. To amma akwai wasiya mafi girma. Wace wasiya ce cikin wasiyoyi wanda ya kamata musulmi ya yi a lokacin da ya zo mutuwa ko kuma a tsakiyar rayuwar shi? To mafi girman wasiya ita ce wasiyar da mutum zai yi game da abin da ya shafi bashi da kuma tsayuwa akan imani da jin tsoron Allah. Kamar yadda muka faɗa, bashi yana da matsala, matsalar da take sa mutum a sargaɓe shi a lahira sai an biya mai bashi. Abu na biyu, imani. Za ga mutum yana rayuwar imani, matan shi da 'ya'yan shi harkar imani, amma bayan mutuwa duk sai abubuwa su lalace, sai ga 'ya'yan shi sun lalace, suna shaye-shaye, sun zama 'yan bidi'a, sun zama 'yan son rai. To lalle wajibi ne mu dinga barin wasiya game da abin da ya shafi imani da jin tsoron Allah a tsakani. Wannan ita ce wasiyar mutanen farko da na ƙarshe, kuma ita ce wasiyar annabawa ga 'ya'yansu da waɗanda suka biyo bayansu. Kullum wasiyar mu ta zama tana ta ƙunshi abin da ya shafi imani da tsoron Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Suratul Nisa aya ta 131. Allah ya ce walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka bai wa littafi gabaninku, wa iyyakum, kuma mun muku wasiya, an taqullaha, ku ji tsoron Allah. Kaga ashe wasiyar Allah ga bayinsa shin su ji tsoron Allah. Wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga ainihin mutanensa su ji tsoron Allah. Wasiyar bayin Allah na gwari annabawa ga 'ya'yansu su ji tsoron Allah. Da haka mu zama babban wasiyar mu shine jin tsoron Allah. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Haka ake so. Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin Annabi Ibrahim, dattijo, baban dattawa. Annabi Ibrahim shine ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran shi baba. Shi kanshi manzon Allah baba yake ce ma Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim Allah ya azurta shi da 'ya'ya annabawa da jikoki annabawa. Allah ya ce wa sabiha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله يتي وصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني. النبي إبراهيم ياي وصية مسلمتي ga 'ya'yan shi da Annabi Yaqub. Me suke cewa? Ya bani, ya kai 'ya'yana. Wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-din. Haqiqa Allah madaukin sarki ya tsaba muku wannan addini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Allahu akbar. Ashe babban abin da zaka tuna ma 'ya'yanka da matanka shine ku gode ma Allah da ya ku musulmai, ku gode ma Allah da ya ku Ahlus sunna, ku gode ma Allah da ya ku cikin masu son sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana ƙarfafa ma iyali gwiwa. Karka ce ku gode ma Allah da Allah maɗaukakin sarki ya sa ne mai kuɗi, na ba ku karatu, kun yi digiri, kun yi masters, kun yi digiri, kun yi masters, ba ku san Annabi ba, ba ku san sahabban shi ba, ba ku san addini ba, ba ku san musulunci ba. To babban abin da za ka yi wasiya da shi shine tsoron Allah. Haka Annabi Yaqub, Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut. Shin kuna halarce a lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Yaqub? Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, yayin da yake ce ma 'ya'yan shi ma ta'buduna min ba'di, wa idan na faɗi na mutu me za ku bauta ma bayan mutuwa na? Ashe ba wai girin girin ba ta mai, ba wai yanzu kana raye ba da 'ya'yanka kuna musulunci kuna suna, in ka mutu kuma wani hali za su kasance? Waɗannan da yake 'ya'yan annabawa ne, me suka ce? Qalu na'budu ilahaka, za mu dinga bauta ma Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, kuma ubangijin iyayenka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan, Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa Ubangiji wanda yake ƙwaya ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mu muna nan akan musulunci. Allahu akbar. Wannan ita ce wasiyar annabawa ga 'ya'yansu. Don Allah akwai wannan wasiyar a cikin tsakaninmu da 'ya'yanmu? Shin ka bar wasiya ko bayan mutuwarka ba ka yadda 'ya'yanka su yi bid'a ba? Ka bar wasiya ko bayan mutuwarka ba ka yadda 'ya'yanka su yi shi'a ba? Ka bar wasiya ko bayan mutuwanka ba ka yadda 'ya'yanka su yi kiristanci ba? Ka bar wasiya ko bayan mutuwanka ba ka yadda 'ya'yanka su fifita wani abu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba? To yan uwa musulmi, ya kamata dukkan mu rubuta wasiya, mu yi rubuta wasiya, mu dinga jaddada ta, mu gaya ma 'ya'yanmu da matanmu abin da ya shafi dukiyarmu, ya shafi iyalanmu, ya shafi aƙidarmu, ya shafi jana'izarmu, ya shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Mu rubuta wasiya, domin suna cewa ma kutiba qarra, duk abin da aka rubuta zai tabbata, wa ma hufiza farra, abin da kuma aka haddace shi zai iya tafiya. Da haka wasiya ana rubuta ta, ana gaya ma muhimman mutane. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa musulmi, rayuwa tana ta tafiya, tana ta tafiya. Bahaushe yana cewa waiwaye adon tafiya. Idan ka juya sai ka ga mahaifinka ya faɗi ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, malaminka ya rasu, sarkin garinku ya rasu, shugaban ƙasa ya rasu, mai kuɗi ya rasu, talaka ya rasu, babba ya rasu, mace ta rasu, namiji ya rasu, ƙarami ya rasu, kai wani ɗan ma yana cikin ciki ake ɓarin shi. Mu ma ba za mu dawwama ba. Babu wani wanda zai mu dawwama. Bature yana cewa no condition is permanent. Babu wani yanayi da yake tabbatuwa. Haka nan ƙuruciya da kuɗi da ilimi da mulki duk yana iya gushewa. Babu abin da yake tabbata sai tsoron Allah da imani. Da haka mu yi haukan wannan turba, mu ɗora 'ya'yanmu da matanmu a kai, don ko bayan mutuwar mu su zama sun haukan wannan titi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ɗora mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Ana nuna mun lokaci yayi, zan tattara wa ina wa ina wa in tsaya a nan. Ina mai neman gafara Allah, kuma ina barin ku a cikin kulawar Allah da kiyayewan shi. Ina mai addu'a irin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina mai cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.